Bari da ta tunanin ku yau. Ko ka san cewa wannan seal da kake gani na service din ba shi ke nuna karfin network naka ba? Ko ka san cewa wannan RAM da kake gani wayanka yana da shi, ga wani yana da RAM 8, ana iya ƙara 8 a kai ba na 16 kenan, ba shi yake nuna saurin wayanka ba, ko kuma cewa wayanka ba zai rage ba? Sannan ko ka san cewa wannan abin da ake kiran shi da MP, wato megapixel, wato na kyamara, ba shi ke nuna karfin kyamaran ka ba? Za ka ga misali iPhone 6 ɗin da yake da 12 megapixel sai ya ɗauki hoto fiye da naka 100 ɗin da yake da 15 megapixel. Sannan kuma ko ka san akwai bambanci tsakanin flagship phone da kuma budget phone? Wayannan guda biyu abu ne wanda mutane suke wahalar fahimtar shi, amma an ka fahimce shi to zaka ji daɗin duk wani wayan da ka saya, saboda kai kace ka saye shi. Abun mamaki, za ka ga zaka iya siyan wayan da aka kere shi a 2024, za ka saye shi da kuɗi mai tsada, amma sai ga har yanzu wani wayan da aka kere shi a 2020, kamar misali irin su iPhone XR ko Samsung S10 ko Samsung S20, sai ga ya fi shi amfani, ya fi shi tsadan kuɗi har yanzu, kuma har yanzu ya fi shi kyamara da kuma sauran performance. Idan duk kana so ka gane wannan bambanci tsakanin flagship phone da kuma budget phone, to idan wannan bidiyon ya kai 10,000 likes, to insha Allah zan yi bayani akan flagship phone da kuma budget phone. Sannan kowane kamfani yana da nashi budget phone din da flagship phone. Saboda haka ko flagship phone kake so ko budget phone kake so, na kowane kamfani za a maka bayani shi, kuma ka je ka ɗauki wanda kake so, kuma in ka siya ka san me ka siya. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai. What's up, curious guys? Kamar dai yadda na yi alkawari akan cewa idan wannan bidiyon ya kai 10K likes, idan duka ana so ka gane wannan bambanci tsakanin flagship phone da kuma budget phone, to idan wannan bidiyon ya kai 10,000 likes, zan yi bayani akan flagship phone da kuma budget phone. Let's go. So amma kafin nan fara magana, saboda na san a cikin ku bara a san mutanen da za su dinga karanta mutum ba tare da su yi bincike ko wani abu ba. Akwai wani abu game da ni wanda zan faɗa wanda da yawa daga cikin ku ba su sani ba. Yes, shine ina sai da waya, kuma na wuce shekara 3 ina sai da waya. And kafin nan, kafin fara sai da waya, ni dama ni tech enthusiast ne, ma'ana ina son abu da fasaha da sauransu. Na jima ina bincike, da ya zo ya kai kuma ina sai da waya, zama sana'a na ne sai da waya, sai nake hada ilimin ga guda biyu, wanda nake gani a zahiri da kuma wanda ni raje na yi research akai. Saboda haka a taƙaice zan yi muku bayani akan flagship phone da kuma budget phone. Bari mu fara akan flagship phone. Idan aka ce flagship phone, shine duk wani wayan da za a sa mishi abubuwa, duk wani kololo abubuwan da kake nema za a haɗa guda ɗaya a saka a cikin wayan, amma kuma sai a ƙara wayan kuɗi ta yadda zai kasance, saboda waɗannan abubuwan da aka saka an ko sani dole ya ƙara mishi abubuwa, dole za a ƙara mishi kuɗi, saboda kamfanuka da dama ne. Misali, kamfanin da yake yin display daban, kamfanin da yake yin sensor lens na kyamara daban, kamfanin da yake yin processor daban, kamfanin da yake yin kaza daban. To dole idan wayannan kamfanuka suka haɗu suka gyara abu mai kyau, dole za a ƙara ma wayan kuɗi, amma kuma wayan zai kasance yana da ƙarko sosai, sannan kuma zai jima, sannan kuma zai kasance yana da second hand value. Yanzu misali, bari mu ɗauki ɓangaren Samsung, inda na fi kauri kenan, saboda gaskiya na san Samsung phone sosai. Flagship phone na Samsung zai kasance yana da NFC, zai kasance yana da wireless charging, zai kasance yana da reverse wireless charging, zai kasance kuma jikin shi yawanci aluminium ne. Sun zo su fara yin titanium frame a irin su S23, S24 da S25 Ultra. Sannan kuma zai kasance yana da two telephoto lens, zai kasance yana da micro lens, zai kasance yana da heart rate sensor, irin wayoyi daga S20 zuwa kasa. Duka wayannan an saka a cikin waya guda ɗaya ne. Sannan kuma da ƙarshe za a bashi processor mai kyau wanda zai kasance zai jima waya kana amfani da shi sama da shekara 5 baya ya gawa baya yin komai. Amma irin budget phone na Samsung kuma ana iya cire wayannan abubuwan ko kuma a yi replacing nasu da wayan da suka fi saukin kuɗi, saboda a sauƙaƙa kuɗin, saboda mutanen da ba su da kuɗi da yawa samu su siya. Idan muka ƙara misali akan Samsung, za a cire misali NFC, za a cire wireless charging, za a iya cire aluminum frame, ma'ana carcass nasu zai kasance ba aluminum ba, zai kasance roba ne carcass ɗin. Sannan kuma zai kasance bayan shi ma ba glass bane, zai kasance kyamaran shi bayi da kyau sosai saboda ba a yi amfani da sensor lens mai kyau ba. Zai kasance processor shi ƙarami ne, zai kasance yana da uneven bezels. Idan aka ce bezels, wato screen naka zai kasance wani wuri babba, kaman kasan screen zai kasance ya dan hauro haka, bakin ya dan hauro, ma'ana fiskan screen din bai cika fiskan wayan ba, wanda kuma an rage girman screen ne saboda a samu a rage sauƙin kuɗin. Za a iya rage quality screen ma, misali daga AMOLED AMOLED ko OLED OLED ko kuma LED da kashi a mai da shi LCD. Wanda kuma idan kana so gane bambanci tsakanin screen na LCD da LED shine, misali LCD idan ya fashe za ga yayi zane-zane, na LED kuma idan ya fashe za ga ink ne ya fito. Wannan a taƙaice kenan. Saboda haka a taƙaice budget phone duk wani waya ne da aka ciccire mishi wasu abubuwa saboda kuɗin shi ya samu ya ragu, saboda a samu a siya. Yanzu bari mu yi duba akan kamfanonukan da suka fi tasiri musamman ma a Nigeria, sannan mu duba flagship phone nasu da kuma budget phone nasu. Misali kamfanin Tecno. Kamfanin Tecno suna da flagship phone. Mutane Da suke tunanin kamfanin Tecno ba su da flagship phone, ba kowane mai riƙe Tecno ne yake riƙe Tecno mai arha ba fa. Tecno suna da Phantom series. Akwai Phantom V4 Fold, irin wanda waya ne na Tecno da ake karya shi kamar na Samsung. Akwai Phantom V Flip, akwai kuma Phantom X2, akwai Phantom X ma, wanda da yawa daga cikin sun san shi ko an cire shi, ina ga tun 2020 ne ni ko 2018 ne ni, na manta. Amma har yau in ka sake Phantom X, ka san ka riƙe wa. Misalin flagship phone na Infinix kuma shine su Zero series, irin su Zero Ultra, Zero 5G, Zero 30 da dai sauransu. Sannan misalin budget phone nashi kuma irin su Smart 7 da dai sauran Smart Smart haka, da su Hot kaza, Hot 10, Hot kaza, Hot kaza, duka wayannan budget phones ne. Sannan kuma idan aka zo kamfanin Itel, gaskiya ban san kamfanin Itel da yin flagship phones ba. Duk wayoyin su da na sani budget phones ne, amma in akwai wanda ya sani zai iya rubuta mana comment section. Amma kaɗan daga cikin wayoyin Itel da na sani na yanzu yanzu shine irin su S23 Plus, irin su S25 da aka saka a 2025 da sauransu. Amma har yanzu S25 ma zan ce budget phone ne. Na farko, saboda kuɗin shi bai kai 400,000 ba. Na san cewa za ku ce a'a, dole sai kuɗin waya tsada ne. Dole ne kuɗin waya ya tsada idan har ana so wancan waya ya samu abubuwan da ake buƙata, saboda ba abu ɗaya ne ake tsara ma waya ba, akwai hardware da software da yawa da ake saka ma waya. To dole kuɗin shi ya tsada idan har wancan wayan flagship phone ne. Amma waya bai kai 400,000 ba a 2025 kam, ba zan ce flagship phone ba ne. Har yanzu wancan wayan budget phones ne. Sauran budget phone nasu kuma irin su A series, A60, A kaza, A kaza da sauransu a kamfanin Itel. Idan aka dawo kamfanin Samsung kuma, inda na fi ƙarfi, idan aka dawo kamfanin Samsung kuma, inda na fi ƙarfi a kamfanin Samsung, ina da kusan series guda biyar wanda duka wayannan flagship phones ne. Ina ga na farko akwai Z series, wanda waya da ake buɗe shi haka, irin su Z1, Z2, Z3, Z4 duka dai. Z ma ya rabu kashi biyu: akwai Z Flip na buɗe shi haka, akwai kuma Z Fold na buɗe shi haka. To Z Flip da Z Fold din dukan su flagship phones ne. Sannan akwai S series kuma. S series ma flagship phone ne, daga S1 har S duka flagship phone ne. Sannan na gaba kuma akwai Note series, wato irin su Note 1, Note 2, Note 3, Galaxy Note 10, Galaxy Note 20 Ultra, duka wayannan ma dukkan su flagship phones ne. In aka dawo ta ɓangaren budget phone na Samsung kuma, akwai M series, akwai F series, akwai A series, akwai J series da dai sauran series. A series, ko A nawa ka siya, ko A56 ka siya wanda za a saki a 2026, to ina tabbatar maka da wancan budget phone ne. A ɓangaren Apple kuma, wasu za su ce a ai iPhone ba su cika yin budget phone ba. iPhone suna yin budget phone, kawai dai budget phone nasu bai da yawa. Kusan budget phone nasu ma yana ga series ɗaya ne, shine SE. Wannan SE ɗin ne shine budget phone nasu, saboda duk wani shekara sai an saki iPhone SE. iPhone SE, ina ga na san iPhone SE, ina ga tun shekara 10 baya har zuwa yanzu da aka kashe SE series, aka cire iPhone 16e. To wancan iPhone 16e ɗin ma, kar 16 ya ruɗe ka, wancan iPhone 16e ɗin ma shi ma budget phone ne. Saboda me? Na farko, kyamara ɗaya yake da shi. Na biyu, har yanzu yana da notch bezel, bai da Dynamic Island, yana da notch. Na gaba kuma shine ya bai da NFC, ina ga bai da MagSafe, irin wannan kuren ƙarfin da ake sakawa a baya, bai da shi. Sannan kuma duk sauran iPhone da muka sani dukkan su flagship phone ne. Ina ga tun daga iPhone 1, 2, 3, X, R, su iPhone 11, 12, 13, 14, duk dai in ba da SE ba ne, gaskiya ni ban san wani a wayan iPhone da ya kasance ba flagship phone ba ne. Sannan kuma idan aka zo ɓangaren kamfanin Redmi ko Xiaomi, zan iya cewa gaba ɗaya wannan rumour ɗin da ake ji din kusan gaskiya ne, akan cewa kamfanin Redmi da kamfanin Xiaomi kamfani ɗaya ne, kawai suna rikita hankalin mutane ne. Kamfanin Redmi ɗin shine budget phone nashi, sannan Xiaomi ɗin shine kuma flagship phone nashi, kamar Xiaomi 14 Ultra, 13 Ultra da dai sauransu, wannan flagship phone ne. Sannan kuma irin su Redmi kaza, Redmi kaza, Redmi Note 10, Note 20, waye waye, su kuma su ne budget phone nasu, amma duka suna ƙarƙashin kamfani ɗaya ne. Duk da cewa rumour ne, amma kuma rumour ne mai ƙarfi, kamar dai kamfanin Honor da Huawei. Kamfanin Honor da Huawei ma kamfani guda ɗaya ne, saboda kusan kai ba ma kusan ba, phone kamfanuka wato suna da sake wayoyi kala ɗaya ne, wayoyi kala ɗaya suke sakewa, kamar kamfanin Itel, kamfanin Oraimo, kamfanin Infinix da kuma kamfanin Tecno, su ma suna ƙarƙashin kamfani guda ɗaya ne mai suna Transsion Holding. Amma wancan su ba su koye ba, suna da ƙarƙashin kamfanin cibiya guda ɗaya ne wanda ya kasance kowa ya sake wayoyin shi daban-daban. Amma kamar kamfanin Huawei da Honor, da aka yi banning na wato Huawei da amfani da Google services, sai ya ce ai Honor ba kamfanin shi bane, saboda haka Honor ya ci kashin kanshi. Amma dai ina ga wannan wani hanyar kasuwanci ne da su Honor zai ci gaba da kawo musu kuɗi, saboda Honor ba a hana su amfani da Google services ba. Saboda haka ƙarƙashin kamfani irin su Honor Magic 6 Da sauransu, wayannan flagship phones ne. Sannan kuma irin su Honor X5, irin su Honor YP6 da dai sauransu, wayannan kuma budget phones ne. Sai kuma waya na ƙarshe, wato Vivo. Na san mutane da yawa suna raina Vivo, kuma na san za a ci gaba da raina masu Vivo a comment section, amma fa akwai wani Vivo da zai sayi kowane irin waya da kake riƙe da shi. A kar kai musu, kar kai musu. Flagship phone na wayan Vivo kuma shine irin su X series, X, irin su Vivo X100, Vivo X90, Vivo X90 Plus da dai sauransu. Sannan budget phone nasu kuma shine irin su Y series, Y21, Y kaza, Y kaza da dai sauransu. Wannan shine budget phone na Vivo. A taƙaice kenan bambanci tsakanin flagship phone da Vivo da kuma option ɗin da kake shi idan kana so ka sai kowane kamfani flagship phone nashi da budget phone nashi. Ni karan kaina ina sai da wa, sannan kuma ina nationwide delivery. Ga wanda suke so za su yi min DM, amma serious buyers kawai. Ba na so in ji an zo an tambaye nawa ne kuɗin kaza, nawa ne kuɗin kaza, daga nan kuma mutum ya fece da sauransu. Muna yin swap, muna yin repair, muna yin sale. Akwai London use, that is UK use kenan, akwai kuma sabo da sauransu. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.